Ranar Talata ka yi wannan aikin, ranar Laraba ka yi wannan aikin, ranar Alhamis ka yi wannan aikin. Ranaku 3 a sati, amma kowanne da daddare. Ran Talata da daddare, ran Laraba da daddare, ran Alhamis da daddare. Wato duka wannan aikin za ka yi shi bayan sallar magariba. Eh, da daddaren da nake nufi bayan sallar magariba. Eh, bayan sallar magariba. To wannan aiki in ana yin sa akan kowace buƙata. More especially mata da suke son aure da wuri. Eh, da suke son aure da wuri. An buga an buga ana ta jira ce an yi shekara kaza, an yi shekara kaza ba tsayayyen miji da shauransu. To mace kar ta bari wannan aikin ya wuce ta mai wannan buƙatar. Sannan wanda yake neman ƴaƴa, an yi aure ba a samu haihuwa ba, ana ta fafutuka, to shi ma kada ya bari wannan aikin ya bar shi. So wato su ne masa kirari da mujarraba jiddan jiddan jiddan, irin an yi an yi an yi an yi an yi ɗin nan. So idan kai baka ga alamun motsawar ijaba ba, ka daɗa yi sati na biyu in ya zagayo. In baka gani ba, ka daɗa yi sati na uku. Insha Allahu ta'ala ba za ka maimaita sau uku baka ga ijaba ba, insha Allahu. So a kula da yadda aikin yake insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na gaya muku, wannan aiki ana fara shi ranar Talata bayan magariba. Ran Talata bayan magariba me za ka yi? Za ka karanta ayar Bismillahir Rahmanir Rahim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Za ka karanta wannan ayar ƙafa 114. Eh, 114, ina ga sunan Allah Jami'u kenan. To haka za ka karanta ta 111. To bayan nan sai ka karanta, bari mu ga aya ta nawa ce? Aya ta 3 cikin suratu Talaq. Eh, aya ta 3 cikin suratu Talaq. To bayan nan sai ka karanta inna anzalnahu ƙafa 4, amma za ka kalli gabas ka karanta ƙafa 1 sai ka tofa. An gane? Sai ka kalli nan sai ka karanta ƙafa 1 ka tofa. Sai ka kalli nan ka karanta ɗaya ka tofa. Sai baya ma ka karanta sai ka tofa. To shikenan, sai ka yi istighfari ƙafa 100. To ka gama ran Talata. Sai gobe Laraba bayan magariba ka zauna ka kuma yin haka. Sai gobe ran Alhamis ka zauna ka kuma yin haka. Sai ka yi sadaka. To ka zuba sarauta Allah ido. In baka ga wani motsi ba, sai ka sati mai zuwa ka maimaita, sati na uku ka maimaita. Allah yadda ba za ka yi so uku ba sai ka ga ka motsa buƙatarka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.